To.
Tarihin Makka ne malam zai dan bamu yanayin zaman mutanenmu da.
To, hakika zaman mutanenmu a nan, mutanenmu suna daga cikin tsohon zama a nan Makka. Hakikanin gaskiya, al'amura suna cancanjawa. Kamar kadda muka ji su magabatanmu waɗanda suke sa'anin iyayenmu da kakanninmu suna cewa da shekaru masu yawa da suka wuce, a cikin mutanenmu za a ba wani jakar kuɗi lokacin ana tun zamanin Malik Abdulaziz kenan rahmatullahi alai, jaka ta kuɗi azurfa za a ɗora mashi daga anguwa kai anguwa. Haka nan zai je kai ko sisin ko ba zai ciwon kai ba.
Saboda amana.
Saboda amana, saboda riƙon gaskiya. To amma kuma kamar yadda aka sani, canjin zamani, al'amura duka suna cancanjawa. Lakin dai mu roƙon da za mu yi dai, muna roƙon Allah ya mai da al'umma.
Bangaren ilimi, Sheikh.
Ɓangaren ilimi kuma, to kuma ka san kowace ƙasa suna da irin tsarinsu. Wajen nan gaskiya, hakikanin gaskiya, mutanenmu mun samu ci baya, saboda in ka haifi ɗa a nan, to ko ya ƙare sanawi ba shi da ikon shiga jami'a. Wannan hakikanin gaskiya ya rage mana abubuwa da yawa, tunda su kundin tsarinsu na nan, duk irin aikin da ya kawo ka akan wani aikin kuma za ka tsaya. In kai likita ne, ka tsaya aikin likita. In kai ɗalibi ne, ka tsaya aikin ɗalibi. Duk aikin da ya kawo ka a nan za ka tsaya. To hakikanin gaskiya, rashin samun ci gaba da ilimi bayan yara sun ƙare ilimi ya kawo mana cikas. To saboda haka dai.
Yasa na ga wasu, Sheikh, sun suka 'ya'yan suka gama sakandare ana ce su tura su Najeriya ko Ghana ko Kamarun. Dan na haɗu da da yawa 'yan nan, wasu a Kamarun suna karatu, na haɗu da wasu a Ghana suna karatu, wasu ma sun ce ma America ma iyayen sun tura su, wanda suke da hali. In je suka ko mutum ya karatun ya dawo sai ya ƙara daraja.
Sosai kuwa.
Sai a karɓe shanu biyu.
Sosai kuwa, har yanzu ana ci gaba da wannan ai. Ko ni ma shekaru masu kamar 20 ko 30 haka na tura wasu yaran sun je sun dawo, kuma alhamdulillah an sa kuma ci gaba sosai.
Sun samu nasarori.
An samu nasarori, madalla.
To malam,
Wanda suke ta koma gida ko da waɗanda ake ta kaiwa gida.
To.
Wasu suka yi can sai su kasa haƙuri, su damu su damu, sai sun dawo, sun kasa zama a can.
To ai ka san Sabo, yawwa, sabo turken wawa suka ce Hausawa.
Sabo ne ko? Allah ya sa albarka.
Amin, amin, amin.
Malam, gashi ka daɗe kana ta gwagwarmaya wajen karantar da sunna tun a maktabar ta'awuni lidda'awati wal irshad na jaliya da ake ta ƙoƙarin wayarwa da kan musulman duniya sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, wani ƙalubale ka samu game da irin wannan ayyuka da aka daɗe ana yi?
To ƙalubale game da wannan aiki ai ya samu asali ne ai tun farkon annabawa. Nabiyullahi Nuh alaihi salatu wasalam ya shekara 50,000 ya samu ƙalubale. Khalilur Rahman, Abul Anbiya, ya samu ƙalubale. Wannan sunna ce ta Allah a cikin bayansa har zuwa ƙarshen su. A Rasul sallallahu alaihi wasallam ya samu ƙalubale, shekara 13 ture yana cewa qulu la ilaha illallah. To kama nan Sheikh Daurawa, na taɓa jin wani kaset ɗin shi yana cewa gidana an zo an rushe min gidana.
Kunna wuta.
Ba zai sunnatullah fi khalqi. Sai dai muna roƙon Allah ya tabbatar da mu. Allah ya haɗa mu da ashabu Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya rabbal alamin.
Ahlus sunnatul jama'a.
Na'am.
Ƴan uwan musulmai, Allah ya mai da mu kan hanya.
Amin.
Akwai maganganu da yawa wallahi. Allah dai ya gane da al'umma, ya nuna mana gaskiya ita ce gaskiya mu bi ta.
Amin.
Ya nuna mana ƙarya ita ce ƙarya mu kauce mata.
Amin.
Shubha da yawa.
Na'am.
Gaskiya.
Allah ya samu dace.
Allah ya taimaka. Wannan birni namu na Kano, Allah ka kare mana shi.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya kare mana ƙasashen musulmai duniya gaba ɗaya.
Amin, amin.
Wannan birni ya daɗe ana kan shi farmaki, to amma Allah kuma da taimakon shi Ana samun nasara.
Na'am.
Eh, Allah zai taimaki addinin shi.
Amin.
Allah zai taimaki.
Masha Allah. To,
Fallahu nasir dini wa kitabi wallahu kafin abdahu bi amani.
Na'am.
Fallahu nasir dini wa kitabihi wallahu kafin abdahu bi amani. Haka Imam Ibn Qayyim ce.
Na'am. Rahmatullahi alaihi. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai kuma Allah ya sake sada mu da ku wata rana insha Allah ta'ala. Ila liqa.